A jiya ne 8 ga watan Nuwambar shekarar da muke ciki, jigajigai daga faɗin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka ta ADC suka gudanar da wani taro a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa na Banki Ɗan Gaske. Taron da aka gudanar mai suna Baba Atiku Mission and New Project, wanda ya samu halartar ɗumbin jagoran jam'iyyar ADC, wanda ya haɗa har da shugaban jam'iyyar na jihar Kano. Taron da aka gudanar an tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar cewa sun shirya tuntuni, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin yake cewa.
Don gudanar da taro na farko a jihar Kano na wannan ƙungiya mai albarka na Baba Atiku Mission and New Project 2027. Za a ji shirye-shiryenta da kuma wannan ƙungiya me ya ma aka kafa ta, da kuma nasarorinta da kuma abubuwan da take tinkara yanzu a gaba. To jama'a, muna fatan alkhairi da fatan yadda aka zo wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Haka zalika shi ma Farfesa Rabi'u Musa 'Yar Aduwa shi ma ya ja hankalin 'ya'yan jam'iyyar, inda yake ba da kaɗan daga cikin tarihin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar.
So abin da nake so in nuna muku a nan a arewa, tsakani da Allah muna da matsala yanzu. Kiran da zan yi a nan, wanda ina tabbatar muku Farfesa zai yi sharhi a kai, mu cire son duniya, mu cire kwaɗai, mu dawo mu zo mu ceci Najeriya ta arewa. Al'amura na ta faruwa, ba lokaci ba ne wanda zan zo in tsaya mutane cewar an yi kaza, ana kashe-kashe, ba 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 ba. Idan muka fara magana ba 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 ba, abin sai ya ɗauke mu lokaci. Amma dai alhamdulillah kowa ya riga ya san menene ake ciki a yanzu. Kuma jiki, in ji Hausa na ce magayi. Idan ba mu fidda kwaɗai ba, ba mu fidda son zuciya ba, to Allah kaɗai ya san iyaka inda za mu shiga. So duk wani abin da za a yi kira ne za mu yi ga matasa, don ƙasar nan a hannunku take yanzu. Idan kun yi abin da ya dace, posterity is going to judge you. Idan kuka bi son zuciya, to kuma Allah kiyaye, za ku gani a ƙwaryarku.
Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Alhaji Musa Ungoggo, shi ma ya ja hankalin jama'a gaba ɗaya akan zaɓe mai zuwa, tare da tsokaci akan rashin tsaro da ya mamaye yankin arewa a faɗin ƙasar.
Ina cikin jam'iyyar ADC ne na kawo ta Kano yau shekara 8, kuma ban taɓa ganin yadda take haɓaka. Kusan kullum sai daga ƙarfe 4 zuwa magariba, isha, na ofis har kusan 9, nakan ga akalla mutum 100, 150 kuma kullum. Abin da ya sa kenan ƙasar nan ta faɗa a hannun kuraye kenan. A ƙasa kamar Najeriya, a ce wani ɗan iska guda ɗaya sunansa Bello Turji shi ne kaɗai ya gagari Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, har ya shigo ƙasar Shanono saboda babu gwamnati, yana turo 'yan iska suna ɗaukar mutane ana sai da su kamar dabbobi. Ai ya kamata mu da muka fito daga jihar Arewa maganin wannan, idan ba za mu iya kundin bala jejin ba, idan ba za mu iya taimakon 'yan uwanmu da ake sacewa ba, to ku karɓi rijista. Ƙuri'ar Asiwaju daman miliyan 8 ce da kusan 'yan dubu ɗari biyu ɗari. Wallahi a jihar Arewa za a iya maka masa ƙuri'a miliyan 20.
Shugaban taro kuma ciyaman Alhaji Ibrahim Musa na Banki Ɗan Gaske shi ma ya fito ya nana ta cewa maganar zaɓe na 2027 kamar an yi an gama, kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
Saboda haka mu a shirye muke, jira muke kawai Allah ya kai mu lokaci Alhaji Atiku Abubakar ya fito, mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun kai gwamnatin APC ƙasa da izinin Allah. Domin mu 'yan kasuwa ne, kamar yadda alhamdulillahi ni Alhaji Musa Ibrahim na Banki Ɗan Gaske, zababben shugaban kasuwar Singa da kewaye, muna nan haka 'yan kasuwa su ma suna nan, muna ta ganawa da 'yan kasuwa na gaskiya, sabin 'yan kasuwa na yanzu, ba irin na da suke zuwa gurin mai girma waziri ce mai ƙarya da riga da arziki, wanda kuma alhalin kasuwar mata suke su, wanda wannan mutane kasuwa ta musu ritaya. Saboda haka wannan na daga cikin dalilai da suka sa muka gayyaci wannan taro, wanda wannan jihohi guda 19 da tara su muka zo muka shirya wannan taro. Wannan taron mun yi shi ne kamar sample, mun yi shi domin ina ganin wannan taro shine na farko da muka fara yi. Saboda haka wannan taro muna so ya zama cewa duk jihohin nan guda 19 mun je mun yi wannan taro, sakamakon irin shugabanci da ake mana Na wanda yake mu gaskiyar magana ba mu gamsu da shi ba, especially ni da nake shugabancin matasa a Najeriya.
Haka zalika sauran 'ya'yan jam'iyya suna faɗin albarkacin bakin su.
Ni sunana Aminu Musa Karofi, inkiya Aminu Shekarau. Ni ne DG na ƙungiyar Atiku Project na ƙasa gaba ɗaya, kuma ɗan jam'iyyar ADC mai shirin kifar da jam'iyya mai ƙararren kwana shekara 2027 da izinin.
Shin koya kuke ganin wannan ikirari na 'ya'yan jam'iyyar ADC ke yi na cewa zaɓen kamar an yi an gama ne?